أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai saurare, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yanda za ku ringa samun saƙunan mu cikin sauƙi. Wato da zarar mun ɗaura shi a manhajar mu na YouTube, zai shigo zuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar dai yadda kuka sani, wannan gidan TV namu mun ƙirƙire shi ne wato tsakanin ƙasashen nan guda biyu, wato tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Najeriya. Mun fi ƙarfi ta nan ɓarayin, sai dai kuma wani lokacin mukan ɗan taɓa sauran ƙasashen ƙetaren don dai mu ci gaba da faɗakar da 'yan uwanmu matasan ƙasar Nijar game da dukkan abubuwan da ƙasarmu take ciki. Wanda a yau kuma mun zo muku ne da magana akan yadda za a ci gaba da yunƙurin bunƙasa wato tattalin arzikin ƙasar Nijar. Wanda a hakan wasu mutane suna ganin ya kamata a ce wasu manyan mutane su fito daga wato ƙasar Najeriya su zo su sa wato hannun jarinsu a wannan ƙasa tamu, ƙasa mai albarka, wato ƙasar Nijar. Wanda kuma hakan ci gaba ne ga ƙasarmu ƙasar Nijar, ba wai ci baya ba ne. Ya kamata a ce a manta dukkan abin da ya faru a baya, yanzu a yi ƙoƙari a gyara gaba. Dama haka shi rayuwa yake, ana so idan an maka abu ka manta, ka yi haƙuri, saboda dukkan mai haƙuri yana tare da nasara. Kuma babu abin da aka taɓa cin nasara a kan shi face an yi haƙuri. To muna fatan ita wannan gwamnatin namu, wato ƙasar Nijar, ta nema akan a shigo izuwa ƙasan, a zo a gina wasu kamfanoni, wasu wurare dai wanda za su ringa kawo ma ƙasar Nijar wasu kuɗaɗe. Yanzu 'yan uwanmu 'yan ƙasar Nijar, zan iya ce muku a duk Afirka babu waɗanda suka kai samarin ƙasar Nijar fita su tafi yawo. Ba wai in ce yawo ba, neman arziki su tafi wani ƙasa. To kun ga duk abin da ya sa dai ka bar gidanka ka tafi wani wuri, to shi wancan wanda ka je garin shi wurin shi zai yi tunanin ai kai ka rasa ne a garinka, shi ya sa ka zo ka ce bari ka nema a nan. Duk da kuma wani arzikin shi ba yana ƙasan shi ba ne, sai ya fita ya tafi wasu ƙasa sannan Allah zai ba shi. To kun ga abubuwan dai ga su nan sun kasu kashi kashi. To yanzu fice-ficen da su 'yan uwan namu suke tafiya zuwa sassan ƙasashe haka, kun ga idan aka wadatu a gida da wurare na yin aiki, wanda a ce ko baka yi karatun gwamnati ba, experience ɗin da kake da shi dai ilimin da Allah ya baka, za ka iya amfani da shi wanda za ka iya samun kuɗin da za ka taimaki kanka ka riƙe kanka. Wannan mun san cewa arziki na Allah ne. Babu hanyar da Allah baya azurta bawansa idan ya so, ko ta wane hanya zai maka arziki. To kun ga ashe ya kamata a ce mu mu nema a shigo izuwa ƙasan a yi mana irin waɗannan abubuwa, saboda abubuwa ne masu amfani, ci gaba ne za su kawo mana a ƙasanmu in aka zo aka gina mana wurare wanda za mu ringa yin ayyuka a ciki, wanda daily ana biyan ka ko monthly ko weekly. To kun ga duk idan aka yi hakan, in sha Allahu muna fatan za ku ga ƙasar Nijar ta ƙara ci gaba, tunda kullum duk wani shugaba ko ɗan ƙasa mai kishin ƙasan shi babu abin da yake so a ƙasan shi illa ya ga tana ci gaba, ba wai tana ci baya ba. Ba wai yanzu mun ce Nijar ci baya take ba, a'a, ci gaba muke so ta wuce hakan, tunda mun ga wannan shugaba shi mutum ne mai kishi, mai adalci.